أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثة. Hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1442, kuma shi yake daidai da 16 ga watan 7, miladiya ta 2021. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda ba mu ce ba cikin tafsirin Suratul Baqara. A yau, kafin mu shiga karatu, za mu yi tsokaci mai mahimmanci dangane da abin da ya faru Asabar da ta gabata na zama da aka yi tsakanin matasan malamanmu da kuma shehin 'yan gaba gadi, wanda duk duniya kowa ya ji abin da ya faru, an ji kuma an gani. Ba a yi wani abu a cikin duhu ba ko a ɓoye. Abin da aka yi a fili aka yi shi, mutane suka halarta, kuma bayan wannan aka sa a kafofin sadarwa, aka sa a kafofin watsa labarai na ciki da na waje, na gani da na sauraro. Saboda haka babu wani abu da aka yi shi a cikin duhu ko a ɓoye wanda wani zai zo ya ce ko ba a yi masa adalci ba. Allah subhanahu wata'ala ko da yaushe yana gaya mana cewa idan gaskiya ta zo, to babu yadda za a yi ƙarya ta samu gurbin zama, ba ta samu gindin zama ba. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Ka ce gaskiya ta zo, ƙarya kuma ta rushe, kuma daman ƙarya rusassa ce, ba ta da gindin zama. Masu hikima suna cewa: man yadda'i bima laysa fihi fadahathu shawahidul imtihani. Wanda duk zai riƙa da'awar abin da ba ya da shi, to da an zo jarabawa zai kunyata. Kuma abin da muka gani kenan a maganganu da aka yi ta faɗa, ana nasabtawa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da manyan tabi'ai da manyan limaman shari'a da manyan malaman hadisi, ana nazarta musu miyagun maganganu, ƙazamun lafuzza na ɓatanci, wanda ba kowa ne zai iya furta su ba, ko ba kowa ne zai iya sauraron su ba. To kamar yadda muka faɗa, kuma wasu mu ma suka faɗa, cewa duk sanda za a zauna da mai irin wani maganganu, babu ta yadda za a yi ya iya kare kansa, babu ta yadda za a iya tabbatar da maganganun da yake cewa yana karanta su ne a cikin littattafan musulunci, littattafan musulmi, littattafan hadisi waɗanda yake faɗa da su, kusan su ne littattafan da a kansa aka gina wannan addini na musulunci. Duka ibadun da muke yi, sallah, azumi, zakka, hajji, mu'amalar aure, cinikayya, dukkan wani abin da ka san ana baka fatawa a kansa, an gina shi ne akan abin da waɗannan littafai suka zo da shi na bayanin Alƙur'ani mai girma. Saboda rushe waɗannan littafai rushe musulunci ne gaba ɗaya. Shi karan kansa, kamar yadda kuka ji, a yayi su da baka, kuma abin da dole ya faɗi haka, cewa shi ma da su yake bautar Allah.
To ya za a yi abin da yake kunshe da zagi da cin mutunci na manzon Allah kamar irin wannan kuma ka ce da shi kake bautawa Allah? Ai ba zai yiwu ba. Tun daga nan za ka fahimci cewa mutumin nan ɗirkaniyarsa yake, bai san inda ya sa gaba ba. Babu ta yadda za a yi ka ce waɗannan ƙazamun maganganu marasa daɗin ji, kana tsinewa waɗanda suke faɗar waɗannan maganganu, kana cewa sun yi kaza, sun yi kaza, kuma ka ce da waɗannan littafan kake bautar Allah. Babu ta yadda za a yi mutum ya yi da'awar abin da babu shi, a ce ya tabbatar da abin kuma ya iya tabbatar da shi. Wani abin ba zai yiwu ba. Ni na tabbata in za a ba shi shekarun Annabi Nuhu alaihi salam a bayan ƙasa, in za a tara masa dukkan littafan duniya a ce ya nuna wannan abin da yake faɗa, ba zai iya ba, ba zai iya ba. Kuma kowanne daga cikin ku nan zai iya ƙure shi kamar yadda aka ƙure shi a rana. Saboda magana ce guda ka ce a hadisin Bukhari ko a hadisin Muslim lamba ta kaza an ce wa manzon Allah kaza, to in dai ba kai ka faɗa ba, to ka nuna gurin. Idan ya zanto babu gurin, kaga mutum shi ya faɗa kenan. Kuma shi ne abin da duka malaman Kano da duka ɗariƙoƙinsu da ƙungiyoyinsu suka yi ijima'i akan cewa shi yake danganta manzon Allah waɗannan maganganu. Masu cewa ba a masa adalci ba, ana cewa yana zagin manzon Allah, shi ba shi ya ce ya zagi manzon Allah ba. To tun da babu wanda ya faɗi maganar sai a bakinsa aka ji ta, shi ya yi. To wa za a ce ya yi? Da bakin aljanu yake magana? Saboda shi ya yi. Saboda ni na tabbata, kamar yadda muka sha faɗa, babu ta yadda za a iya tabbatar wannan in dai har aka zo aka zauna da shi. Shi ma ya yaudari kansa da ya yarda har aka zauna da shi ɗin, duk da na san ba da san shi ba ne, dole ce ƙanwan naƙi. Ibn Hajar a cikin Inba'ul Ghumr bi anba'i al'umr ko bi anba'i abna'i al'umr, a ciki ya zo a cikin tarjamar wani mutum da ake kira Shams ibn Ata, wanda ya rasu hijira tana 889. Wannan mutum yana daga cikin mataimakan wani basaraki da ya yi yaƙe-yaƙe wanda ake kira Taimur Lank. Yana cikin awan ɗinsa, kuma ya shahara da cika baki da kuri da ainihin ƙafafar ilimi ta banza da wofi. To sai wata rana cikin irin surutansa sai cewa yayi akwai hadisin da ya zo a kan wato ƙasarin sallar magariba. Dai san sallar magariba ko? Sallar magariba ba a mata ƙasaru, raka uku ce, raka uku ce, kana zaman gida ko kana tafiya. Ruba'iya ita ke wa ƙasaru. Mutumin nan saboda iya yi sai cewa yayi akwai hadisi da ya zo a kan cewa ana yin ƙasarin sallar magariba. Aka je aka tsitsiye shi irin yadda aka yi wannan tsitsiyen, aka ce to ya nuna gurin. Sai ya ce akwai hadisin Jabir. Hadisin Jabir ya zo a cikin littafin Alfirdaus na Abul Laith Samarkandi, a ciki ya rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi sallar ƙasaru ta magariba. Aka ɗauko littafin Samarkandi irin yadda aka ɗauko Bukhari da Muslim, aka ce wannan mutum nuna gurin. Aka ɗauko masa, aka ce to ka ce a cikin littafin Alfirdaus na Abul Laith Samarkandi yake wannan hadisin na Jabir, to nuna shi. To da yake shi ya fi wannan wayo, ya fi wannan dabara, ya fi wannan hankali, sai ya ce to ai shi littafin Abul Laith Samarkandi kwafi uku gare shi, akwai babbansa, akwai na tsakiya, akwai kuma ƙanƙaninsa. Ya ce to wannan hadisin da na gaya muku yana cikin babban, babban kuma bai shigo mana ƙasarmu ba. To kaga to an daɗe ana irin waɗannan masu da'awar abin da babu shi su ce akwai. To amma duk sanda za a tsayar da su a ce ku nuna, to za su ji kunya. Shine fadahatu shawahidul imtihani. Akwai Abdulkarim Ibn Fakkun, ɗaya daga cikin malaman Algeria ne, na shirya rasu shekara ta 1073, shekara ta 1662 miladiya. Yana da wani littafi sunan shi Manshurul Hidaya fi kashfi man idda al-ilma wal wilaya. Littafi ne yayi domin tona asirin waɗanda suke da'awar ilimi ko suke da'awar walittaka. Littafin yana nan an buga shi ta haƙiƙin Dr. Abul Qasim Sa'adallah, an buga shi a Darul Gharb. Saboda haka irin waɗannan mutane an sha yin su a baya, kuma babu da ba wahala asirinsu yake tunuwa. Mun ce za mu yi ɗauraya a kan tattaunawar da 'yan uwa za su yi idan sun masa wankin babban bargo, to mu yi ɗauraya. To abinda na fahimta, sun wanke shi ta tas, babu abinda za ka ɗauraye, abinda ya rage shanya ce. Shanyan nan kuwa ba aikinmu ba ne, wannan shanyar tana jiransa a kotu, can alkali shi zai yi wannan aikin shanyar. Muna fatan ya gaggauta shanya mana shi. A wannan mutum, dukkan wani wanda yake bibiyarsa da kuma ɗan abin da aka ji daga wannan tattaunawa tasu da waɗannan matasan malamai, Allah ya saka musu da alkhairi, kuma ita ma gwamnati Allah ya saka mata da alkhairi da ta ingizo shi ƙarfi da yaji ya fito aka yi zaman. Allah ya musu sakayya da alkhairi. Wanda duk ya ji yadda maganganun da yake faɗa zai ga cewa salo ne wanda ya bi da masu irin aƙidarsa kuma suke bi, na a ɗauki hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko wata ƙissa, lafazin da zai zo cikinta sai a ɓata shi, a munana shi, a fito da shi cikin wata mummunar kama ta yadda kai mai sauraro da ba larabci kake ji ba, in ka ji fassarar tsika jikinka za ta tashi. To abin da suka riƙa yi kenan. Irin misalan da za ku gani, kamar misalin hadisin Anas wanda Imam Bukhari da waninsa suka ruwaito, na cewa da Anas yake cewa wata mace ta zo, ja'at imra'atun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ta'ridu alaihi nafsaha. Wata mata ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama tana bujuro masa da kanta, ma'ana ya aure ta. Har take cewa, ya Rasulullahi, alaka bi haja, kana da buƙatar aure na? Wanda an ji irin mummunar fassara da yawa hadisi, fassarar da babu wanda ya taɓa yin ta, la min al-awwalina wa la min al-akhirina, la min al-insi wa la min al-jinni, ba wanda ya taɓa wannan fassarar sai shi. Mummunar fassara wanda an san cewa kalmar ta'aridu da ya fassara da kuma kalmar haja da ya musu mummunar fassara saboda mummunar manufa. Ta'aridu ce tana kwarkwasa, haka ya ce. Haja kuma ya ce buƙatar sha'awa ta ɗa namiji da mace, haka ya fassara. Ta'aridu wanda kowa da yake fassara tana bijiro da kanta dan a aure ta, wanda shi ne har 'yar gidan Anas tana zaune lokacin da Anas yake gaya wa Thabit wannan hadisi, har take cewa kai, wannan mata da abin kunya, wacce tana cewa a aure ta. Har Anas yake cewa ta fiki don ita ta so ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ya muna na wannan fassara, ya lalata ta, kuma ya kasa nuna inda wannan fassara take a cikin hadisin. Kun ga aikin yadda ba ya buɗa ya karanta, ai da sai ka buɗa ka nuna ina kwarkwasar take. Kuma irin wani hadisi ba Anas ba, Sahal ibn Sa'ad ya rawaito irinsa. Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi hadisin sa yana nan a cikin Sahih Bukhari da sauran littafan hadisi. Yana cewa wata mata ta zo, suna zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, faja'at imra'atun ta'ridu nafsaha alaihi, sai wata mace ta zo tana bijirar da kanta, ma'ana dan ya aure ta. Fa khaffada an-nazara fiha wa rafa'ahu falam yuridha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga kai ya kalle ta, Ya ga ba shi da buƙatar aurenta ba, shine anan wani ya tashi ya ce, ya Rasulullah, in ba ka da buƙatar ni ka auren mun. An san hadisin, ka ce ka karantar da ita a Suratul Baqara. To kalmar da ta zo a can wancan hadisin Anas, ta'aridu nafsa, ita ce ta zo a hadisin Sahal, kuma a ciki an ga ƙarshe Annabi ya aura ma wannan mutum. Amma kaga saboda mummunan manufa sai ya ce ai kwarkwasa ta zo tana yi gaba. Ya manta cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Allah subhanahu wataala ya halatta masa auren matan da za su zo su ba da kansu kyauta a aure su ba da sadaki ba. Wannan khususiyar Annabi ce sallallahu alaihi wa sallama fi babin nikah. Duk malamai suna faɗarta cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya halatta ya auri mace in dai har ya ga ta yi masa koda ba sadaki, Allah zai biya masa. Allah ce, ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna wama malakat yaminuka mimma afa Allahu alayk wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalatika allati hajarna ma'aka وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين. Wannan ayar ita ce waɗannan matan suka ji suke so su samu rabon cikinta. Allah ya halatta masa dangogin mata daban-daban, tun daga matansa da ya aura ya ba su sadakinsu da abin da hannunsa na dama ya mallaka, wato bayansa mata ƙwarƙwarorinsa, sannan kuma da 'ya'yan baffanninsa maza da 'ya'yan baffanninsa mata, gwagwanninsa mata, da 'ya'yan yagwalgwal ɗinsa, da 'ya'yan abin nan kawunsa, da 'ya'yan yagwalgwal ɗinsa. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce wa mra'atan mu'minatan, da mace mumina, in wahabat nafsaha lin nabiyyi, in ta bayar da kanta kyauta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga waɗannan mata abinda suka so shine su rabauta da wannan, su rabauta da wannan. Amma shi saboda mugun nufi, Imam Bukhari da dukkan malaman hadisi suna kawo hadisin babin mace tana iya bijirar da kanta ga mutumin kirki ta ce ya aure ta. Sai su kawo wannan hadisi na waɗannan mata da suka bijirar da kansu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin Musnad Imam Ahmad, hadisi na 25251, hadisin Aisha yake cewa annaha kanat tu'ayyiru an-nisa allati wahabna anfusahunna li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Qalat ala tastahi al-mar'a an tahrida nafsaha bighairi sadaq. Aisha, kun san yadda mata suke da kishi, kuma kissar Aisha da kishin da take yi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam abu ne sananne. Waɗanda suka riga ta ma tana kishi a matsayin ɗabi'a halitta da Allah ya halicci ɗaya mace da shi, kuma da irin ƙaunar da take wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, takan so a ce ma ba ta da abokiyar tarayya a cikinsa. Saboda haka sai take ganin mata suna abin kunya har su zo suna kawo kyansu kyauta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sadaki. Take cewa ala tastahi, kaga farkon hadisin sai ce kanat tu'ayyiru nisa allati wahabna, kaga aka yi amfani da kalmar wato bayar da kai kyauta. Sai take cewa a cikin maganarta ala tastahi almar'a, yanzu mace ba za ta ji kunya ba, an ta'arida nafsaha. Ka kalmar ardu din da ta zo a hadisin Anas da Sahal ta kuma zo a hadisin Aisha, an ta'arida nafsaha, ta bijirar da kanta. To kaga mutum ya zo ya ce ai kwarkwasa ake nufi da wannan, ina zai iya tabbatar da wannan a cikin hadisan annabi? Ta ina? Kaga ai dole ya ce minti 10 za su ishe shi ba. To in da ku bashi duka zaman ma ku ce nashi ne, wallahi haka za a tashi sai dai ita surutai ita zuba, amma wallahi ba zai iya tabbatar da wannan. Sannan kalmar haja, haja da ya fassara ta da buƙatar ɗa namijin ga mace, wanda haja ɗin nan asali takan zo da buƙata ta yau da gobe.
Alƙur'ani ya zo da wannan a wurare daban-daban. Daga ciki Allah subhanahu wataala yana cewa lamma dakhalu min haythu amarahum abuhum ma kana yughni anhum min Allah min shay'in illa hajatan fi nafsi Yaqub qadaha. Yanzu ya ce sha'awa ce ya biya wa kansa saboda Allah. Hajatan ba ga ta ba, ita ce haja, alaka bi haja. Nan ma Allah ce illa hajatan fi nafsi Yaquba qadaha. Yayin da ƴan uwan Annabi Yusuf suka shiga ta ƙofar da ubansu ya musu umarni, mahaifinsu ya musu umarni su shiga ta nan, Allah subhanahu wata'ala ya ce ma kana yughni anhum min Allah min shay, ba zai iya wadatar musu komai, ba zai iya amfana musu komai daga Allah ba, illa hajatan fi nafsi Yaquba qadaha, sai dai buƙata ce a cikin zuciyarsa da ya ga ya biya wa kansa. Kaga ana ai ba sha'awa ake nufi ba, yana da sanya kawar da ƴan'yansa daga ainihin kambun baka. Saboda haka matasa ne zarata masu kyawawa wanda suke da shiga mai kyau. Saboda haka in suka so su shiga gari ta ƙofa ɗaya, yana tsoron kada wasu su kalle su musu kambun baka, ya ce to su shiga ta ƙofofi daban-daban. To ita ce haja ɗin. Yan saboda Allah wani sai zo ya fassara ta da sha'awa. Haka nan a cikin Alƙur'ani, cikin Suratu Ghafir, Allah yana maganar dabbobi da Allah ya halitta mana na ni'ima, su raƙumi da shanu da awakai da kuma sauran dabbobi da Ubangiji ya halitta mana, sai ce walakum fiha manafi' wa litablughu 'alaiha hajatan fi sudurikum wa 'alaiha wa 'alal fulki tuhmalun. Ce walakum fiha manafi', kuna da abubuwan amfani a cikin waɗannan dabbobi. Sai ce wali tablughu 'alaiha hajatan fi sudurikum, kuma dan ta isar da ku wurin da take da yake buƙata ce a cikin zukatanku. Kuna da buƙatar zuwa wannan guri, ku hau waɗannan dabbobi su kai ku, game da ake hawan raƙuma su kai mutum inda yake buƙatar zuwa. Kaga kalmar haja ta zo a nan. Sannan walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Yanzu a nan sai ka ce sha'awa ake nufi. To idan haka haja haja take zuwa a Larabci, menene zai sa can dan mace ta zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce kana da wata buƙata a gona, wato kana da buƙatar aure na, ka fassara ta da sha'awar ɗa namiji? Kaga akwai mummunan nufi daman a cikin zuciya. Sannan daga cikin yadda irin misalan irin abubuwan da yake ɗauka ya muna na fassararsu, ya ba su wata ma'ana mai muni ta yadda banda baya jin Larabci sai tsika jikinsa ta tashi. Da yake karanta hadisin Anas a wajen taron ma ya faɗi shi. Hadisin Anas, abin nan, lokacin da ya taho da Safiya daga Khaibar. Hadisin yana cikin Musnad Imam Ahmad. Kafin Imam Ahmad ya rawaito shi, Ibn Abi Shayba a cikin Musannaf din shi ya rawaito shi cewa falamma dana min al-madinati awda'a an-nas wa awda'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa kadhalika kanu yasna'un. Yayin da suka kusanto Madina, aka zo shiga garin Madina, sai mutane suka ƙarawa abin hawansu sauri. Shi ma manzo Allah sai ya ƙara wa abin hawansa sauri, kuma haka mutane suka saba yi a tafiye-tafiyensu. Yayin da ya matso kusa, suka matso kusa da gida, sukan ƙara gaggawar abin hawansu. Hadisi sai manzo Allah shi ma ya ƙara gaggawar abin hawansa. Fa kharra Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa kharrat ma'ahu. Sai abin dabbar da annabi ke kai sai ta faɗi. Ita ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi tunda yana kan dabbar, dabbar ta yi tuntuɓe. Fa atharat naqatu Rasulillah, haka yake hadisi, fa atharat naqa fa kharra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa kharrat ma'ahu. Sai taguwar da annabi yake kai sai ta yi tuntuɓe, da ta yi tuntuɓe kun za ta tafi da gwiwar ta rabin nan. Saboda haka wanda yake kanta shi ma zai tafi da abin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba iska ba ne, mutum ne kamar yadda Allah ce qul inna ma ana basharun mithlukum. Yana kan abin hawa, abin hawan da ya tuntube ya faɗi. Me zai faru shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi ma ya faɗo tare da wannan abin hawa. Ita ma wacce ya goyo kaga yanzu za ta faɗi.
Shine Anas ya faɗi wannan. Amma mutumin da ya tashi faɗa, ajin ko koma za ku ji mummunan kalmar da ya faɗa, sai ya suntumo, sai ya runtumo, wato kalma dai da babu ladabi a cikinta, wato don ya ɓata abin sai ya suntumo ko ya runtumo ko wata kalma da irin wannan. Za ku je ku sake sauraron abin, ku je wata mummunar kalma a lokacin ma ya faɗe ta, wai dan dai ya nuna cewa gashi Imamu Ahmad ya kawo hadisin Anas, Anas ya faɗi wata mummunar kalma kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Anas ya ce taguwar manzo Allah ta faɗi, ya faɗo da shi da wanda yake bayansa sun faɗi. Sai ka ce Anas ya zagi manzon Allah, kai kuma ka zo fassara sai ka muna da kalmar. Maimakon ka ɗauki kalmar faɗuwa ko tuntuɓe, sai ka ɗauki kalmar mummuna kamar irin ya yi sama ya faɗo ko wani abu irin wannan, sai ya suntumo, sai ya runtumo ko wata kalma mai kama da wannan. Wanda kalmar khurur, khurur kalma ce ma'arufa, tana nan a cikin Alƙur'ani. Allah subhanahu wataala ya amfani da ita Alƙur'ani cikin lokacin da yake maganar bayan Allah. Allah yake cewa qul aminu bihi aw la tu'minu innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla alaihim yakhruna lil azqani sujada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'd rabbina lamaf'ula wa yakhruna lil azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Saboda Allah in ka tashi sai ka ce sun suntumo, saboda Allah sai ka ce sun runtumo. To kalmar da Anas ya yi amfani da ita, ita ce kalmar da Allah subhanahu wataala ya yi amfani da ita akan bayansa na ƙwarai. Ya ce wa Qurayshawa aminu bihi aw la tu'minu, ku yi imani da Alqur'ani ko kar ku yi, innal ladhina utul ilma min qablihi, waɗanda aka ba su ilimi gabanin a zo a saukar da Alqur'ani, idza yutla alaihim, in ana karanta musu Alqur'ani, yakhruna lil azqani sujjada, suna faɗi su yi sujjada da goshinsu. Kaga kalmar yakhruna din ita ce Allah ya faɗa, amma baka isa ka ce suka suntumo ba. Allah subhanahu wata'ala ya faɗi annabawa, Annabi Ibrahim, Annabi Ismail, Annabi Ishaq, annabawa da yawa da ya ambace su, ce ula'ika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin min zurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'a Nuh wa min zurriyyati Ibrahim wa Isra'il wa mimman hadaina idha tutla alaihim ayatu wa mimman hadaina wajtabaina idha tutla alaihim ayatul Rahman kharru sujjadan wa bukiya. Annabawan Allah. Allah subhanahu wata'ala yake cewa waɗannan su ne waɗanda Allah ya wa ni'ima daga annabawa min zurriyati Adam, daga zurriyar Annabi Adam, wa mimman hamalna ma'a Nuh, da waɗanda muka ɗauko su, muka ɗauke su a jirgin ruwa tare da Nuh, wa min zurriyati Ibrahim, Ibrahim wa Isra'il, wa mimman hadaina wajtabaina, daga zurriyar Ibrahim da Isra'il shine Yaqub, da waɗanda muka zaɓa muka shiryar, wanda muka shiryar muka zaɓa. Wa man hadaina wajtabaina idza tutla alaihim ayatul Rahman, duk lokacin da ake karanta musu ayoyin Allah mai rahama, Allah ce kharru sujadan, sai su faɗi su yi sujada. Kalmar khurur din ita aka yi amfani da ita. Allah ce inna ma yu'minu bi ayatina alladhina idza dhukiru biha kharru sujada wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Allah ce waɗanda kawai suke imani da ayoyinmu su ne waɗanda idan aka yi musu wa'azi da ita, Allah ce kharru sujjadan, sai su faɗi sai sujjada, wa sabbahu bihamdi rabbihim, su yi tasbihi tare da gode ubangijin su, hum la yastakbiruna, ba sa girman kai. A kissar Annabi Yusuf, wa rafa abawaihi ala al'arshi wa kharru lahu sujjada. Saboda Allah, in kana da ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka zo ka ce ya suntumo, saboda Allah. Kaga wannan me zaka fassara shi? So a ya ci zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kalmar nan da Anas ya yi amfani da ita, ita ce Alqur'ani ya yi amfani da ita akan bayan Allah. Babu wani abu da cin mutunci a ciki, amma kamar yadda abin ya zama cin mutunci, kuma ka ce ka gani ana zagin manzon Allah a cikin Sahih Bukhari ko Sahih Muslim, a ce ka nuna abu, ina zai iya nuna abu? Ai ya san gaban wa zai yake, zai karanta musu a ce kharra, ya ce sun tumo, a ƙyale shi. Akwai kissar Umar da na je na faɗa. Kissar Umar lokacin da Ubay ibn Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya rasu. An sa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul irin cin mutunci da ya taiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama da maganganu munana.
Da ya ta faɗa wa manzo sallallahu alaihi wasallam na cin mutunci, la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azz minha al-adhall. Ya sifanta annabi da adhal, shi kuma a'azz, annabi mafi kaskanci, shi mafi ɗaukaka. Kuma ya ce in muka koma Madina sai mun kore shi, wai sai ya kori manzan Allah daga Madina. Yake cewa shi da manzan Allah da sahabbai abin nan ne da Laraba suke cewa sammin kalbaka ya kulk, ka ba wa karanka abinci ya ce ƙoshe ya dace cije ka. Haka yake sifanta annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbansa. La tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu, kakkure na ba su abincin ku har su watse su kama gaban su. Maganganu da yake faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sanda manzon Allah ya zo wucewa akan jaki, annabi yana hawan jaki, ya zo wucewa sai ya toshe hanci, wai yana jin warin jakin manzon Allah. Maganganu na cin zarafi an yi ta gaya manzon Allah, har ma wasu suka ce ya Rasulullah ka kashe shi a huta. Nabi ya ce yanzu in kashe shi a je a yi ta labarin ina kashe sahabbai, ana ganin sa cikin mu, ya zo a yi sallah da shi, a yi azumi da shi, in an fita yaƙi ya lallaba ya bi mu. Da na kashe shi labari zai yaɗu a ƙasashen Larabawa, maƙiya su ce ai kun gani ga wasu sun yi imani da shi ba bai ƙyale su ba ya kashe su, ku je ya kashe ku kuma. Annabi ya ce ba zan kashe su ba. Lokacin da ya mutu akwai ɗan shi Abdullahi bin Salam, sahabi ne bawan Allah. Abdullahi afwan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, Abdullahi ibn Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, Abdullahi ibn Salam wani ne daban, Abdullahi ibn Abdullahi ibn Ubay ibn Salul sunan mahaifinsa gare shi. Lokacin da ya rasu abin yana damunsa, don lokacin da ya yi waɗancan maganganu har aka zo aka gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi Abdullahi ɗin ɗansa ya ce ya Rasulullahi kada a sa wani ya kashe shi kuma ita jin ƙaiƙayi, an san ɗa da mahaifi, duk daga irin magana yana jin mahaifinsa ne, kuma abin da nasu na Larabawa nakhwa al'arabiya, wani ya kashe shi in ya gansa ya riƙa damuwa kuma wanda ya taɓa imaninsa. Sai ce ya Rasulullahi a banni ni in je in taro shi. Ya je tsare ƙofar garin Madina ya ce wallahi sai ka janye maganar da ka faɗa akan manzon Allah ko kuma wallahi ba za ka shiga ba. Lokacin da ya rasu ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana neman shafa'a, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa sallah, ya ba da tufarsa a yi masa likkafani, ko watakila Allah zai tausaya masa da wannan, Allah zai ji kansa, Allah zai rage masa azabar da zai masa. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda yadda yake wa kana bil mu'minin rahim rauf, Annabi sallallahu alaihi wasallam nabiyur rahmani, mutum ne mai tausayi, mutum ne mai afuwa, baya san abin da zai cutar da umma, azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minin raufur rahim. Saboda haka sai kura zai tashi, sai na Umar sai ya riƙe rigarsa, ya ja rigarsa, ya ce ya Rasulullahi shine fa yake kaza yake kaza yake kaza, ba kuma Allah ya ce kada ka yi musu istighfari ba, kada ka yi musu istighfari. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fizge rigarsa ya ce matuƙar dai Allah bai hana ni ba zan je in. To da ya zo fassara wannan hadisi saboda ya ci mutuncin annabin kansa, ya ci mutuncin Sayyidina Umar, sai cewa Sayyidina Umar ya fusgo shi, ya ci kwalarsa, ya fusgo shi, ya ci kwalarsa, ya fusgo shi. Wallahi haka ya faɗa, haɗa cewa ya ci kwalarsa. Yana karantawa a cikin hadisan da Bukhari ya kasa da alfaz daban-daban. Akwai wanda ya ce jazabahu Umar, sai na Umar ya jawo rigarsa. Akwai wanda ya ce akhadha bi thawbihi Rasulullah, ya riƙa rigar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma wani abu ne ɗabi'i, Sayyidina Umar ya san mutumin nan, ya san abubuwan da, misalin da zan muku, matso muku da abin kusa, kamar shi yanzu da yake waɗannan maganganu, matsiyatan maganganu akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a ce cikin 'ya'yansa ko wannan ɗin nasa da ya zo da shi yana sun koyar da kai, watakila ko muƙabalar da za a yi aka yi ɗin nan ta ratsa shi, ya yi imani da abin da aka da ya ji na gaskiya, sai shi wannan ya mutu, sai ya mutu, sai mutu yaron nan sai ya lallaɓo, sai ya zo ya same ni. Ya ce dan Allah malam a daure a je a masa sallah, ko Allah zai gafarta masa, a je a masa addu'a. In ji tausayinsa zan miƙe, malam Alƙasim mai riƙo rigata.
Ba za ku riƙe rigata ba? To sai a ce an ci kwalata an fusgo ni saboda Allah, saboda Allah. To wannan misali ne, amma ni ma ba zan To haka yake yi wa hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wani mummuna fassara. To ya za a tsiye ka a ce ka kawo wannan fassarar? Ba minti 10 ba, ko minti nawa za a baka, ina za ka samu ta? Ba za ka samu ta ba. In ko kula dukkan abin da ya zo yana faɗa, an yi wa Safiya faɗi, an yi kaza, ba su ne aka salama ya aure ta, ya sanya sadakinta shine kanta, sai suka ce to ya mata faɗi. Ya manta cewa Allah subhanahu wataala ya halatta masa ya auren ba ma sadaki. Har yake ta magana, to sadakin kafin ne ko bayan an yi auren ne ya bata, ko kafin an yi auren ne? Ai kaga kafin an yi auren zai bata. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auren ta ma ba sadaki. Allah ya halatta masa. Wa imra'atan mu'minatan in wahabat. Me ake nufi da hiba? A baka abu kyauta. Cikin kunan ba wanda matarsa ta ba da kanta, ta ba shi kansa kyauta, saboda ba wanda ya isa. To in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri wacce aka ciyo ta ribar yaƙi, yayi mata ainihin mutunci ma ya yanta ta, wannan daraja ta yi, daraja ta yi. Asalin duk wanda ya karanta kissar zai ga irin karamci na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, irin kyawawan ɗabi'un ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Huyay ibn Akhtab shugaba ne a cikin Yahudu, shugaban Yahudawa ne, basaraki ne. Aka yaƙe su saboda irin kutun gwila da kitibibi da suka yi ta shirya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda an san abin da ya faru a sira. Annabi ya je ya yaƙe su, aka ci su da yaƙi. A nan za ku je na cewa wai Anas ya gwama, ya harhaɗa, ya mai da kissar wani lokaci ta zama kissar Banu Quraiza, Banu Quraiza, wai saboda kawai ya ce wa qatala al muqatila wa sabal zarari, wai shine ya mai da ita Banu Quraiza. Da za a tsiye shi a lokacin ya nuna inda Anas ya ce Banu Quraiza, wallahi ba zai nuna ba. Kawai abin da ya zo a cikin ruwayar Anas ya yi abin nan, rawun da ya ruwaito ta ya yi ikhtisarin ta, sai ce wa sabal wa qatala al muqatila wa sabal zarari. Wanda kuma dama haka abin da yake faruwa a yaƙi kenan. Duk wani yaƙin da za a kwafsa, za a kashe wasu mayaka, kuma in an samu matansu da yansu za a kama su abin da ta ce. Shi ne abin da ya faɗa. Sai ya ce wai ya mai da kissar ta koma Banu Quraiza, wai yana ta tufka da aurora, ya mai da ita Banu Quraiza, ya mai da ita Khaibar. A nan ma ya faɗa a cikin hadisin gaba ɗaya ba inda aka faɗi Banu Quraiza, cewa akai kawai wa qatala al muqatila wa sabab zarari. Lokacin da aka zo aka ba da, aka zo aka yi rabon abin nan, sai ta faɗa kasan Dihiya. Annabi shi yake kasa abubuwan da ake. Annabi sallallahu alaihi wa sallama inda yana son ta koma kasansa tun farko zai kasa ya aje ta a kasansa, amma sai ya kasa sai ta faɗa. Wannan abin kuma kasancewa ta na farko ɗan babban gida, sannan kuma tana da kyakkyawar halitta. Sauran sahabbai sai suke ga to me Dihiya ya fi su a yaƙin nan, da shi za a bashi wannan wace mai daraja ta zama cikin kasansa. Sai wannan abu ya so samu wasu rai, sai suka fara magana, aka ji a gaya manzo Allah, sai ya ga cewa za a samu wata fitina, sai ce to a kawo ta, a kawo ta. Shi wanda aka ba shi har ya ƙara masa ma wasu bayi bakwai dan dai shi ma ya kwantar masa da hankali. Ita kuma kasancewa ta fito daga babban gida, kar ta kaskanta, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanta ta, sai ta zama cikin matansa, ta zama cikin ummahatul mu'minina. Yanzu dan Allah ka ji wannan labarin, ba ƙara jinjina zaka yi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Amma wani ya zo ya ce wai ana cin mutuncin manzo Allah, an ce yayi faɗi. Saboda Allah, saboda Allah. To su'u dhanni bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa bil mu'minin shi yake jawo haka mummunan zato. Akwai hadisi cikin Musnad Imam Ahmad da Sunan Darimi, hadisin Abu Abdurrahman Sulami, Wanda ya ji daga Ali ibn Abi Talib yake cewa hida huddithtum an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fadhannu bihi alladhi huwa ahna huwa ahna ahna'uhu wa ahdahu ahya'uhu wa ahdahu atqah. Idan aka gaya muku hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ji Sayyidina Ali, shi ba yana ta tutiya cewa shi Sayyidina Ali kawai yake ganin kansa da gashi ba, kuma ƙarya yake. Sayyidina Ali yana cewa idan aka gaya muku hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ku yi masa kyakkyawan zato, ku yi zaton da yake mafi kyau, ba ma kyakkyawa ba. Ahya'ahu ay ahsanahu wa ahdah, wanda yafi zama shiriya, wanda yafi zama takawa. Saboda haka sai ka ɗauki kyakkyawar ma'ana, ko da kuwa lafazin ma zai ɗauki wata gurguwar ma'ana, amma akwai kyakkyawar ma'ana, to ka ba shi kyakkyawar ma'ana. Wannan shi ne abin da ya dace da kai. Amma mutumin nan duk sanda zai ga wani lafazi, in ya tashi zai ƙara na bayan ba zai takaita akan lafazin ba, zai kuma ƙara wata mummunar ma'ana a kai. Yanzu a gurin zaka ga yana ta magana arkhas sitra, arkhas sitra, hadisin Anas a wurin Zainab bintu Jahsh, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tare da ita, Annabi ya musu walima, mutane bayan ci abinci wasu suka zauna, Annabi ya dan fita, wai ko wasu za su fita, wasu suka fita, wasu ba su gane ba, ba su fita ba, wasu suka ci gaba da zama. Daga baya su ma suka fahimci zaman su ya matsa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka fita. Aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya dawo. To shine sai anan sai ya riƙe wani lafazi, ruwaya ɗaya ce Imam al-Bukhari ya kata mu'allaka, ruwayar Ibrahim ibn Tahman mu'allaka. In aka ce mu'allaka, duk wanda yake ilimin hadisi, da yake shi wannan bai san me ilimin hadisi. Duk mu'allaqat da suke cikin Bukhari wanda bai yi wasulin sa a cikin Bukhari ba sa cikin Sahih Bukhari, ba sa cikin Sahih Bukhari. Ko da ka buɗe ka gansa a tsakiya, kakka ce wannan Bukhari ya inganta shi. A ka'idar ilimin hadisi da ya sani akwai mu'allaqat da yayi wasulin su a cikin sahihinsa, waɗannan kana cewa suna cikin Sahih Bukhari. Amma waɗanda bai yi wasulin sa a cikin Sahih Bukhari ba, baka cewa suna cikin Sahih Bukhari, ko sanadin su ya inganta. To riwayar Hisham abin nan Ibrahim ibn Tahman bai wasulinta a cikin ko ina ba, da wannan isnadin da ya kawo bai wasulinsa ba. Haka ya kata mu'allaka, duk da cewa hadisin, asalin hadisin yana ciki, hadisin Anas. To a ciki sai yake cewa a cikin wannan riwaya wa arkhas sitra wa inni la fil hujra. Ba cewa yake yana haɗa hadisai ba, zai haɗa 10, zai haɗa 20 ya fita da natija amma mummuna. To da a ce mai hankali ne shi, in ya haɗa hadisan ai sai fita da kyakkyawan natija. Yanzu shi wannan hadisin guri ɗaya kaga wa inni la fil hujra, Annabi ya saki labire ina cikin ɗaki. Sai kaga wannan ruwayar kuma Bukhari da ya kawo ta sai ya share farkon isnadinta, shine alamar wannan baya cikin littafinsa. Abinda zan muku misali idan ku fahimci, wanda ce to yana in an buɗe a ganshi kuma baya ciki. Bari in muku misali. Mushafi wannan da kake karantawa, a cikin mushafi zaka ga suratu waye makkiyatun wahaya, wanda yana cikin Qur'ani. A gefe zaka ga hizb kaza, zaka ga juz'i kaza, zaka ga sujjada, wanda duk ba cikin Qur'ani, amma kuma yana cikin mushaf. An gane? Saboda haka ba dan an rubuta abu a cikin mushaf yake ake kiran shi Qur'ani ba. To wannan shine Imam al-Bukhari akwai abubuwan da ya rubuta su, amma malamai duk sun yi bayani ga sharaɗin sa, al-jami'u sahihul musnad, sai wanda ya ka isnadin sa cikakke, wannan ne sharaɗin sa. Wanda bai kawo cikakken isnadin sa ba yana gaya maka cewa wannan baya cikin sharaɗi na. To sai wannan ruwayar ta zo ta Ibrahim ibn Tahman, a ciki yace wa arkhas sitra wa inni la fil hujra. Amma sauran ruwayoyi da ya wasulin su, akwai ruwayar Humayd ibn Abi Humayd at-Tawil an Anas. Wannan ruwayoyi Humayd ibn Abi Humayd at-Tawil an Anas, a gurin malaman hadisi kakab shi yana cikin waɗanda suka fi kowa sanin hadisin Anas, Thabit an Anas, hadisin Thabit an Anas. Ruwayar Humayd an Thabit an Anas mausula da ruwayar Suhaib ibn Abdulaziz an Anas sai ta zo da bayanin yadda abin yake, sai yake cewa faraja'a fadakhala albayta wa arkha sitra wa arkha sitra baini wa bainahu.
Sai ya dawo, sai ya saki labule tsakanina da shi, ma'ana ya saki labule ya zanto ba na ganin su. Kaga daga nan ana sai kama gabansa. Kaga wanda la fil hujra ta tashi daga wannan ruwayar. Abu Bukhari ya sake kawo wata ruwaya, yake cewa hatta idza dakhala, idza wada'a rijlahu fi uskuffati babi, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo sa kafarsa cikin ƙofar daki, abin da ƙofar shiga daki, da abin dakhilatan wa ukhra kharija, ya sa kafarsa ɗaya ciki ɗaya tana waje, sai ya ce arkha sitra baini wa bainahu, sai ya saki hijabi ko kuma labule tsakanina da shi. To inda a ce kai wato da kyakkyawan manufa kake haɗo ruwayoyin ba da mummunan manufa ba, sai kaga wata ruwaya da Imam Bukhari bai sa ta cikin sharaɗinsa ba, ya datse farkon isnadinta, sai kaga ruwayoyi biyu da ya saka su cikin sharaɗinsa amma sun yi bayanin yadda abin ya faru, kuma duk daga bakin Anas, sai ka ɗauki waccan mummunar da kuma mummunar ma ma'ana, har ka ce wai an yi mu'amalar aure Anas yana gurin. A cikin ma duk ba maganar mu'amalar aure, ya zo ya ƙara wata ma'ana. To dan Allah wannan in an zauna da shi yana daga cikin abin da ya yi ƙoƙari ya bujuro da shi a lokacin. To ka gaya mu Dr. Rabi'u a lokacin ai ya gaya masa, ya ce to ai babu wannan, an babu wannan. Saboda haka haka yake yi wa hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama mummunan zato. Kuma sakin labule ba shi yake nuna mu'amalar aure ba. A cikin Musnad da Imamu Ahmad da Musannaf da Ibn Abi Shayba da Sunan al-Baihaqi, Ibn Umar yana cewa an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kan mimbari, mutum ne ya saki matarsa saki uku, fatazawwajaha ghayruhu, sai wani ya zo ya aure ta, ya mata saki uku, da ya aure ta ta tare, wa aghlaqal baba, ya rufe ƙofa da ita, wa arkha sitra, ya saki labule, wa kashafa al-khimara, ya buɗe mata lullubinta, fa faraqaha, sai ya sake ta. Qala la tahillu lil awwali hatta yazuqa usailataha al-akharu, ba za ta halatta da na farkon ba sai na biyun ya ɗanɗane ta. Kaga a cikin maganar fa akwai arkhas sitra. Kaga ashe irkha'u sitr ba shi yake nuna mu'amalar aure ba. Da shi yake nuna mu'amalar aure, annabi zai ce ba za ta halatta ga ɗanɗanin ba. To kuma wani arkhas sitr yana cikin Sahih Bukhari a munasabobi daban-daban. Munasabar rasuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, rashin lafiyarsa ta ƙarshe, lokacin da Anas yake ba labarin lokacin da ya leko ta wundan gidansa, ya ga sahabbansa, har ya yi musu burbushi har suka ji daɗi. A cikin abin da ɗaya yake cewa fa'arkhas sitr, sai ya saki labulansa sai koma. Nan ma mu'amalar aure yake nufi. To ka ji fa irin yadda yake yi wa hadisan Annabi karfa karfa, saboda dole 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 sai ya fito da wata mummunar ma'ana ya jingina ta ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce ba a bashi lokaci ba. To da lokaci za a bashi yanzu ya kawo wani abin da yake nuna mummunan irin wannan da yake faɗa. Irin wannan fassara da suke yi da mummunar fassara da yake wa hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ɗauki wani lafazi ya ɓata shi, ya yi masa mummunan zato. Da a ce zai ɗauko wannan manhajin ya ɗora akan Alƙur'ani, Alƙur'ani ma zai ƙaryata shi, zai ƙaryata shi. Yadda ya yi wa hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama duk da fitowar ma'anarsu, to Alƙur'ani ma zai iya masa wannan. Yanzu misali ka ɗauki ƙissar Zainab bintu Jahsh yadda ta zo a cikin Alƙur'ani: wa iz taqulu lil ladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillah wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdih wa takhsha an-nas wallahu ahaqqu an takhsha. Wannan ayar inda a hadisin Abu Huraira ne ko Anas ko Abu Sa'id al-Khudri ko Aisha ko Sayyidina Umar ko Muawiya, to ba cin zarafin da ba zai yi ba kai. Kajima abin da ya ce, wai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɓoye wani abu a ransa. Kun san me yake ɓoyewa? Wai yana ɓoye sha'awarta, yana ɓoye santa, kuma yana ma jin tsoron mutane ne, shi yasa ma bai bayyana ba. Haka zai ce.
Tunda da lafazan da zai yi wasa da hankalin mutane a kansu akwai sa ayar. Wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi. Allah ce kana koyewa a ranka abin da Allah zai bayyana shi, ya kake daga mu hannu? Wa takhsha nas, kana kuma jin tsoron mutane, kana jin tsoron mutane. To da a hadisi wannan ya zo, babu irin cin mutuncin da ba zai yi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. A cikin suratu Isra Allah subhanahu wataala ya ce wa in kanu la yaftinunaka an alladhi awhayna ilayka litaftari alaina ghayra wa idhan lattakhadhuka khalila ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا. Da wannan aya a hadisi ne aka faɗa, to babu irin cin mutuncin da ba zai yi faɗa ba. Allah subhanahu wataala yana gaya wa manzansa sallallahu alaihi wasallam cewa in kadu sun kusa iris la yaftununaka, su fitine ka, an alladhi auhayna ilayka, gabarin abin da muka yi maka wahayi, litaftari alaina ghayrahu, dan ka kaga mana wani. Allah ce saura iris su fitine ka, ka bar wanda kake kai ka kaga mana wani. Idan lattakhadhu wa idan lattakhadhuka khalila, da sun riƙe ka aboki na kud da kud amini. Allah ce walaula an thabbatnaka, ba dan mun tabbatar da zuciyarka ba, laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila, saura kiris kiris ka karkata zuwa gare su. Idan da ko haka ta faru, la azaqnaka dhi'fa alhayati wa dhi'fa almamat, da mun dandana maka wahala ninkin ba ninkin a rayuwa, wahala ninkin ba ninkin a mutuwarka. Thumma la tajidu laka alaina nasira, sannan ba za ka samu mai taimakon ka ba a wajenmu. Kun dai ji lafazin ayar, Allah yana gaya annabi sallallahu alaihi wasallam. To a ce Anas shi ya ruwaito wannan hadisi, annabi ya ce ga abin da Allah ya gaya mu, wallahi irin zagin da zai wa Anas sai Allah ya sa. To in za a ɗabbaka wancan manhajin nashi, to za a ƙaryata wannan ayar, za a ce cin zarafin manzan Allah ne, saboda haka ba a yarda da ita ba. A cikin Alƙur'ani kuna karantawa wajadaka dallan fahada, Allah ya same ka marashin shirya. In ya tashi ɗabbaka manhajinsa, kalmar dalal ɗin nan ba irin ma'anar da ba zai ɗora mata ba. Kun san ko ɓatacce shine fa mai kaza, kun san ko ɓatacce shine mai kaza, kun ji zan ce manzon Allah ɓatacce ne, abin da zai ce kenan. Ko kun san ɓatacce arne kafiri mai shan giya mai kaza mai kaza, kun ga sun ce manzon Allah mai kaza ne. To kaga a haka Alƙur'ani ma da ya zo da wannan zai karita shi. Mu da muke san annabi sallallahu alaihi wasallam, muke san girmansa, idan muka tashi za mu fassara ayar yadda kowa hankalinsa kwance ba zai ji wani abu ba. Allah ya same ka marashin shiriya, ya baka shiriya. Akwai wani tashin hankali? Wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wala al iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Allah ya ce yayi wa annabi wahayi a lokacin da bai san ma kunta tadri mal kitab, bai san wani littafi ba, wala al iman, bai san wani imani ba. A bisa yadda yake ɗabbaka manhajinsa, an ce annabi fakharrat fa'atharat an-naqati fakharrat, ya ɗauki mummunar ma'ana ya bayar. An ce annabi sallallahu alaihi wasallam arkhas sitr, ya ɗauki mummunar ma'ana ya bayar. To ina kuma a ce annabi bai ma kunta tadri mal kitab wal iman, me ba zai faɗa ba? ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. A bisa manhajin wannan mutum, wannan ayar ƙaryata ta zami, bai kamata mu yarda da ita ba, domin an nasabtawa annabi zai iya yin shirka, an nasabtawa annabi zai iya zama cikin asararru, saboda ka ƙarya ce. A bisa manhajinsa yadda yake wa alƙur'an hadisa annabi fassara, haka wannan ita ma yake ƙaryata annabi, haka zai ƙaryata wannan. Abasa wa tawalla an ja'ahu al'a'ma. Yanzu Anas a ce shine ya ba da labarin, ba alƙur'ani ba, ko Abu Huraira ko Sayyidina Umar. To saboda haka a bisa manhajinsa alƙur'ani ma ba zai kai labari ba.
A bisa manhajinsu, a bisa yadda yake yi wa Alƙur'ani, hadisan Annabi hawan kawara, ya fassara hadisan yadda yake so, ya yi ƙare-ƙare, ya musu jela, ya musu fuka-fukai. To babu shakka ayoyin Alƙur'ani ma in ya zuriyo ta kansu ba za su kai labari ba a gunsa. A gunsa dukkan wasu hadisai wanda za a ruwaito an samu saɓanin ruwaya, wanda ya ruwaito ta wannan fuska, wanda ya ruwaito ta wannan fuska, shi a gurinsa duk ƙarya ne, wanda babu wani malami da ya taɓa ɗabbaka wannan manhajin. Dan an samu saɓanin nasuka wajen lafuzzansu, ko ma watakila wajen ma'ana, a zahiri suna nuna bambanci, ba ka ƙaryata duka, sai dai ka nemi hanyar haɗa su. Wanda kuma wannan abin da ihamu ta'arud din ba a hadisai ba, Alqur'ani ma akwai irin waɗannan ayoyi. Wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin, wa inna yawman 'inda rabbika fi yawmin miqdari 50,000 sana. Na an ce ka alfin can, kuma an ce 50,000 sana. Sai ka karyata ayar Qur'ani ka ce gashi nan an ce yini ɗaya a wajen Ubangijinka kamar shekara 1000, nan kuma an ce 50,000. Sai ka ce to kaga alamun maƙarya ne, nan ya za a ce shekara 1000, can a ce shekara 50,000? Ire-iren wannan suna nan da yawa. Har wannan yana da littafi, Muhammadu Al-Amin Shanqiti, Dafu Ihamul Ittirab an Ayil Kitab. Ayoyi ne ya tara waɗanda suke kamannin su, in ka kalle su a zahiri kamar suna cin karo da juna, ya ce amma babu karo da juna, malamai sun san babu karo a tsakaninsu, sun yi bayanin su. To haka hadisan manzo Allah, idan an samu wannan a magana da tafi kowace, wa man asdaqu min Allah qila wa man asdaqu min Allah haditha, afala yatadabbaruna alquran walau kana min 'indi ghayri Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Amma an samu wani abin da a kwakwalwarka kai mai karamar ƙwaƙwalwa za ka ga kamar nan ya ci karo da wannan, malamai su wanke maka wannan, su ce maka a'a, ba abin haka ba haka. To haka hadisai ma akwai. Annabi cewa ala inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu. Saboda haka malamai suka yi rubutu akan wannan. Akwai mushkilu bayan mushkil sharh mushkil al-athar na Tahawi, sharh mushkil ma'ani, sharh ma'ani al-athar shi ma na Tahawi. Akwai mukhtalaf al-hadith na Ibn Qutayba, akwai ikhtilaf al-hadith na Shafi'i, akwai littafin mushkil al-hadith al-ahadith na Ibn Furak da sauransu. Duk abin da suke kwari shine hadisan da suke kake ganin suna rikitan maka da suna rikitar da kai, ka koma ka kwankwasa malamai ka ga me suka ce. Al-Iraqi alfiyarsa yana cewa wal matnu inna fahu matnun akharu wa amkana al-jam'u fala tanafur. Matani in wani matanin ya zo ya kore shi, kuma zaka iya a haɗa su su zo sun zama guri guda, ya ce fala tanafuru, to a nan kada a ce sun saba da juna. Ka matni la yuridu ma'ala adwa, akwai matni la yuridu mumridun ala musih, akwai kuma la adwa wala tiyara. Yace fannafi lit-tab'i wa firra adwa. Ya kawo misalai, ya ce wa illa idan kuma ba za su ba, ko kuma aula ba za su haɗu ba, fa in naskhun ba da fa'mal bihi. Idan ka gane cewa to akwai wannan shine farko, wannan kuma ya zo daga ƙarshe, to sai ka ce wannan na ƙarshen ya shafa na farkon, shine nasikh wal mansukh. Aula ko kuma baka iya samun abin da yake zai tabbatar da naskhu ba, sai ya ce farajjih wa'mal bil ashbah, to sai kai tarjihi. Akwai hanyoyin tarjihi masu yawa. Abin nan Alhazimi a cikin Annasikh wal Mansukh ya kawo wajen hanyoyi sun kai 50. Iraki ya kawo wajen sun kai 100. Abin nan Iraki a cikin Taqyid sun kai wajen 150 hanyoyin tarjihi. To in baka san wannan ba, me ya shigo da kai cikin gonar malamai? Dan kai barna. To idan ka tsaya ka saurare su irin waɗannan masu irin waɗannan maganganu da shi da iyayensa na da duniya, duk za ka tabbas akwai su'ul qasd. Shi yasa malamai suka dage kan cewa zagin Annabi yake. Wanda bai sani ba to ya tsaya ya ji abin da malamai suke faɗa a kai.
Nan zai fahimci cewa da mummunan manufa yake. Wani ce a kyautata masa niyya, shi fa ya ƙi kyautata wa sahabban Annabi niyya, ya ƙi kyautata wa tabi'ai niyya, ya ƙi kyautata wa a'immatul huda niyya, ya ƙi kyautata duk limaman nan duk na shari'a niyya, ya ƙi kyautata wa jumhurin ahlus sunna niyya. Shi kuma wani na cewa a kyautata masa niyya, a kyautata masa zato. Bai kyautata wa kowa zato ba, amma shi ana cewa a kyautata masa zato. Saboda haka ina adalcin da yake cewa a yi masa? So wannan abu da ya faru, Allah subhanahu wataala ya so ya bayyana gaskiya kuma ya wulaƙanta wanda yake cin mutuncin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cin zarafin ma'aiki, yake cin mutuncin sahabbansa. Kuma wannan aya ce, duk wanda zai ce zai ɗauki wannan hanyar, to ƙarshensa shi ma sai Allah ya yi masa irin wannan ƙuliƙulin kubarar, sai ya wulaƙanta. Ko ba komai ba, yadda yanzu al'umma take la'antarsa, kowanne ya ishe shi, wallahi kowanne ya ishe shi. Muna fatan kuma gwamnati za ta kammala aikinta, shanyan nan da muke faɗa za ta yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.